Ba. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, wannan shine karatunmu na biyu a cikin karatu wannan littafi na Umdatul Ahkam min kalami Sayyid al-Anam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah. Za mu tashi babu siwak, babin da yake magana game da yin asuwaki. Idan aka ce asuwaki, shine tsabtace baki, ko dai da wani icce, ko kuma da hannu, ko da wani tsumma, ko da duk wani abin da ake tsabtace baki da shi. عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال. An karɓo daga Abu Huraira, shi kuma yana mai karɓowa daga Annabi alaihi salatu wassalam, annahu qal, cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa: laula an ashukka ala ummati, ba dan kar in tsananta ma al'ummata ba, la'amartuhum bisiwaki, da na yi musu umarni da yin asuwaki, inda kulli salatin, a gurin kowace sallah. Wannan sai nuna cewa asuwaki yana daga cikin sunnoni, ba wajibi ba ne, saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ba dan kar ya tsananta ba da ya yi umarni, inda ya yi umarnin da umarnin ya zama wajibi. Shi yasa wannan hadisi ya ɗaya daga cikin dalilan malaman usulul fiqhi wajen kafa ma wannan ka'ida dalili na cewa al'amrul mutlaq yaqtadi wujub. Sannan kuma wannan ya nuna cewa ana yin asuwaki a gurin sallah. Shi yasa sahabi Annabi alaihi salatu wassalam Zaid ibn Khalid al-Juhani yakan shigo masallaci yana da asuwaki ga kunnen shi. Idan an zo kamin a yi sallah, a yi kabbara harama, yakan hudda ya yi asuwaki, sannan sai ya yi sallah. A wata riwayar da take cikin Sunan Tirmidhi kuma, la amartuhum bis siwaki inda kulli wudu'in, da zan musu umarni su rinka yin asuwaki a wajen kowace arwalla. Kuma duka hadisan sun inganta. Wannan sai nuna cewa kana iya yin asuwaki kamin arwalla ko kuma bayan arwalla kamin yin sallah. Wa an Hudhaifah bin al-Yaman radiyallahu anhu annahu qala: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance, idza qama min al-layli, idan ya tashi cikin dare, ya shusu fahu bisiwak, yana tsabtace bakin shi da asuwaki, yana tsabtace bakin shi da asuwaki. Nan da Huzaifa ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, malamai sukan ce ita kana a duk lokacin da aka ce Annabi alaihi salatu wasallam ya kasance yana kaza, to wannan mafi yawa shine yana nuna cewa ya dawwama akan yin abu. Kenan ka'idar Annabi wanda ya dawwama a kanta, idan ya tashi da dare zai yi sallar dare ko abin da ya kama da wannan, yakan yi asuwaki. Wa kana ta'ti lid-dawami ghaliba wa laysa dha biladhi min musahiba. Wa an Aisha radiyallahu anha annaha qalat: dakhala Abdurrahman ibn Abi Bakr as-Siddiq. Tace Abdurrahman dan Abubakar Siddiq ya shigo ala Nabi sallallahu alaihi wa sallam, ya shigo gurin Annabi alaihi salatu wassalam, wato Abdurrahman dan uwanta kenan. Ta ce wa ana musnidatuhu ila sadri, ni na jingina Annabi alaihi salatu wassalam a wannan lokacin zuwa ga kirjina, wato tana rungume da shi. Lokacin da Abdurrahman ya shigo, wa ma Abdurrahman siwakun rakun, Abdurrahman a lokacin yana da asuwaki wanda yake ɗanye ne, yastannu bihi, wanda yake yin asuwaki shi. Fa abadahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama alaihi idon shi, ya buɗe ganin shi zuwa ga wannan asuwakin, yana kallon shi. Fa akhadtu siwaka, sai Aisha take cewa sai na karɓi asuwakin daga Abdurrahman. A waɗansu riwayoyin ta ce sai da ta lura da haka sai ta fahimci cewa Annabi alaihi salatu wasalam yana son asuwakin ne. Sai ta tambaye shi in karɓo ma asuwakin, sai ya ce eh, ya yi mata ishara. Ta ce sai na karɓo asuwakin, faqadamtuhu, sai na gyara shi, wato na karye inda Abdurrahman yake asuwakin, inda shi yake tattaunawa, sai ta karye shi. Bayan wannan fatayyabtuhu, sai na kyautata shi.
Wato bayan ta karye gurin da Abdurrahman yake asuwakin da shi, sai ta tattaune shi ita. Bayan wannan, thumma dafa'tuhu ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta mika shi zuwa ga Annabi alaihi salatu wassalam, ta ce fastanna bihi, sai Annabi ya asuwaki da shi. Fama ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ta ce ban ga Annabi ba alaihi salatu wassalam tun da nike, istanna istinanan, yayi wani asuwaki, qattu, koda so ɗaya, ahsana minhu, wanda yayi wannan kyau wanda ya na ƙarshen nan. Kenan wannan sai nuna cewa a wannan asuwakin Annabi alaihi salatu wassalam ya kyautata yin asuwakin. Fama ada an faraga, bai gushe ba yana karewa daga yin wannan asuwakin. Fama ada an faraga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Annabi bai gushe ba yana kare wannan asuwakin, rafa'a yadahu, sai ya daga hannun shi. Aw qalat, ko cewa ta yi isba'ahu, ya daga dan yatsan shi ne. Sun maƙale ce fir rafiqil a'la, a cikin abokani na can sama, thalathan, ya gai wannan har sau uku. Thumma qada, sannan sai Allah ya karɓi ran shi. Wa kanat taqulu, Aisha ta kasance tana cewa Annabi alaihi salatu wassalam mata, Annabi alaihi salatu wassalam ya rasu baina haqinati wa zaqinati, ya rasu ne tsakanin haɓata da magamar ƙashin wuya na guda biyu. Shi ne ma'anar haqinati wa zaqinati, wato da yana rungume a ƙirjinta. An fahimta? Wa fi lafzin, tace a wani lafazin, fara'aituhu yanzuru ilayhi, sai na ga Annabi alaihi salatu wassalam yana kallon asuwakin bayan Abdurrahman ya shigo. Wa araftu annahu yuhibbu siwak, na san cewa kuma yana son asuwaki. Kaga mace mai hankali ta san abin da mijin take so, ta san abin da baya so. Amma in mace ta san gabo tari kasarin bisa una, komai ba ta gana sai ka gaya mata. Fa qultu, nace akhudhuhu laka. Tana ganin haka ta fahimci yana son asuwakin, tace in karɓo ma shi. Fa ashara bi ra'sihi an na'am, sai ya ishara ya ce eh. Sai ya ce hadha lafzul Bukhari, wannan lafazi na Imam Bukhari ne. Wali Muslimin, a wata riwaya ta wali Muslimin nahwuhu, Muslim ya da kwatankwacin irin wannan riwaya. Wannan hadisin daga cikin abin da za mu fa'idanta da shi shine Annabi alaihi salatu wassalam yana daga cikin abubuwan da yake so sosai yin asuwaki. Sannan idan aka tambaye ka mecece sunna ta ƙarshe da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi, shine sunnar asuwaki. An fahimci wannan? Sannan kuma Annabi ya rasu alaihi salatu wassalam, Aisha tana rungume da shi kuma a cikin ɗakinta, bayan yawun shi da nata sun gamu. Kaga ɗan Shi'a sai dai bakin ciki ya kashe ka. Na ɗaya dai a ɗakin Annabi ta rasu alaihi salatu wassalam, sannan tana rungume da shi, jikinta da nashi ya haɗu. Sannan kuma da ta kama asuwakin sai da ta tattamne yawunta suka shiga a ciki, sai ta bashi kuma ya yi asuwakin, kuma a hannun shi ta rasu, a hannun shi ya rasu, a hannunta ya rasu sallallahu alaihi wasallam. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أنه قال, ya ce أتيت النبي صلى الله عليه وسلم, na zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam, وهو يستاك, Annabi na asuwaki, بسواك رطب, da asuwaki wanda yake ɗanye. Qala, sai ya ce وطرف السواك على لسانه, a lokacin ɓangaren asuwakin, wani ɓangare na asuwakin, ala lisanihi, yana ɗora akan harshen Annabi alaihi salatu wassalam. Wa huwa yaqulu, Annabi yana cewa u' u', wasiwaku, a wannan lokacin asuwakin fi fihi, yana cikin bakin shi, ka annahu yatahawwa, kai ka ce zai yi amai ne. U' ɗin nan irin sautin da zaka yi kamar in mutum zai yi amai. Wannan sai nuna cewa yana kai matuƙa a cikin yin asuwaki.
Boro bumbo da ni si boŋ se ni ga maara.
Mutum kai da kanka in ka gwada, za ga wani lokaci kamar za ka yi amai.
Fato da ko de na boŋ hala.
Idan asuwakin ya je sama harshen mutum can ƙololuwa, za ka ji kamar za ka yi amai. Wannan babu in ka dunkule shi a dunkule zai nuna maka cewa asuwaki sunna ce ta Annabi alaihi salatu wassalam wanda ya kamata musulmi ya kula da ita. Tana da amfani ta ɓangaren lahiya, shi za ga likitocin haƙora da masu kula da baki sukan yi jawabai na fa'idodin yin asuwaki. Sai dai asuwaki akwai lokutai yanda sunna shi tana ƙara ƙarfi, kaman lokacin da za ka shiga cikin jama'a saboda kar ka cutar da mutane. Sannan na biyu, kamin yin sallah ko kuma kamin yin arwalla. Na uku, Tsakiyar dare in ka tashi za ka yi sallah ko qiyamul layl ko za ka karanta Qur'ani misali, yana daga cikin wuraren da ake yin asuwaki. Ha, ko kuma idan mutum ka shigo gidanka, yana daga cikin abin da annabi yake alaihi salatu wassalam, in ya shigo gidan shi yakan yi asuwaki. Babul masi alal khuffain, babin da za a yi magana game da shafa akan khuffi. Idan aka ce khuffi, asuli takalmi ne ake yi kamar safa, amma ba su da talon. Kamar dai me ake cewa, hwata ce kawai ake dunkewa a yi ta kamar shoshet. Ko yanzu ana samun khuffi sosai. To haka kuma yana shiga a ƙarƙashin khuffi abin da ake kira safa, aljawra ko kace shoshet, duk suna shiga cikin wannan hukuncin. An al-Mughira ibn Shu'ba, an garbo daga al-Mughira ibn Shu'ba, ɗaya daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, wanda min duhatil arab. Ya aka ce ad-duhat su ne irin mutanen da suke da zurhin tunani da zarangwana da hangen nesa, wanda in ya ɗana matar ku baka tsallake ta. An fahimta? Na saba ba da wata kissa a cikin darussa game da Mughira ibn Shu'ba. Nema aure ya je, sun zo neman wata bazawara za su arme ta. Da ya zo neman auren, to sai zaman to shi ma wani samari matashi mai ƙarfi ya zo. Sai ya ga cewa bazauran nan ko macen nan, in bai anniya ba, in ta ga shi yadda ya tsufa, ya ga wannan ta ga wannan samarin, ba zai aure ta ba, zai rasa ta. To shi kenan, sai da ya bari ta dan matso, ta yi kusa inda tana jin magana, sai ya ce masa samarin, "Kai, ya kake kallon kuɗi a gurinka?" Ya ce, "Kai, kuɗi ai ba abun wasa ba ne." Ya ce, "Kuɗi tanada su ake a kula da su, ƙilga su ake a ƙididdige, a rinka bin su keke da keke. In dala ta shiga a san ta shiga, in ta huta a san ta huta." Ya ce, "Iko Allah." Ya ce, "Ka gani ko kuɗi ba su da kima guri na." Ya ce, "A gidana ma in na zo inda nake ajiye kuɗi, zazzagewa ne nake in shiga sha'ani. In na kewayo na ga sun ƙare, mata sun kashe, sai in zuba sabi in tafi, kuma ban tambaya." Bazaura na jin wannan ta ce, "Oke, wannan dattijo shi ke yi wanda in ya baka jikka 5 ka sai kayan miya, sai an zauna an yi lisahi, man nawa kika saye, tafarnuwan nawa kika saye, romashin nawa kika saye, da wanda zubawa kawai yake ka kwasa abinda ka ga dama ka bari." Ta ce, "Tsoho nike so, kai kai haƙuri kawai." Yana daga cikin mutanen da ake rawaito cewa ya yi aure da yawa, kusan aure 70 ko sama da haka, kamar yadda Zahabi ya kawo cikin Asiyar. Annahu qala, yake cewa, kuntu ma'a annabi sallallahu alaihi wa sallama fi safar, na kasance tare da annabi alaihi salatu wasalam cikin wani balaguro. Fa ahwaitu li anzi'a khuffaihi, sai na sunkuya, wato na duka, domin in cire ma annabi alaihi salatu wasalam khuffi guda biyu. Fa qala, annabi ce, da'huma, ya ce ka ƙyale khuffin nan, fa inni adkhaltuhuma tahirataini, na sanya suna da tsalki. Fa masaha alaihima, da ya zo yana arwalla sai ya shafa akan su. Wa an Hudhaifa bin al-Yaman radiyallahu anhuma annahu qala, yake cewa, kuntu ma'a annabi sallallahu alaihi wa sallam, na kasance tare da annabi alaihi salatu wassalam, fi safarin, a cikin wani balaguro. Fa bala, sai ya hitsari, wa tawadda, yayi arwalla, wa masaha ala khuffaihi, sai ya shafa akan khuffin shi. Malai ce mukhtasaran, mun kawo wannan hadisi ne a taƙaice. Duk waɗannan hadisai suna nuna cewa annabi alaihi salatu wassalam ya sanya khuffi kuma ya yi shafa akan khuffi. Daman kun san ko ka kalli Qur'ani mai girma game da arwalla da Allah ya ce game da arjul, ƙira'a biyu akwai, wa arjulakum ilal ka'bayn wa arjulikum ilal ka'bayn. To waɗannan ƙira'o'in guda biyu fassarar su annabi alaihi salatu wassalam ya nuna muna shine in ba ka da shoshet, sahwa, khuffi, to zaka wanke ƙafarka ne. Amma in ka yi arwalla, sharaɗin kenan, ka yi arwalla, bayan wannan sai ka sa khuffi ko kuma ka sa sahwa, to in ka zo arwallarka ta karye, to sai ka shafa saman khuffi ne. Shahi akan khuffi kuma, kamar yadda hadisin Ali bin Abi Talib ya nuna, sama ne kadai ake shafawa, ba ƙasa ba. Sannan kuma malamai sukan ce kana fara lisahin lokacin sanya khuffin ka ne daga lokacin da ka fara shafawa. Wanda yake balaguro kwana 3 yake shafawa, wanda yake zaman gida dare ɗaya da yini ɗaya. To kaddara ka yi arwalla azahar sai ka sa kufi, la'asar ta yi arwallarka bata karye ba, ka yi sallah da ita. Magariba ta zo, arwallarka bata karye ba, ka yi sallah da ita. Isha'i ta zo sai arwallarka ta karye, sai ka sake arwalla. A lokacin isha'in sai ka shafa akan kuffin. To yanzu daga isha'in zaka fara lisahi Ba daga azahar ɗin da ka sa khuffin ba. Ina fatan kun gane. Sannan daga cikin masail ɗin da idan da mutum zai cire khuffi kuma ya zamanto arwallar shi bata karye ba, to arwallar shi tana nan, zai iya yin sallah da ita a bisa kan magana mafi inganci. Babun fil madhi wa ghairihi, babin da yake magana game da maziyi da abun da ba maziyi ba. Idan aka ce maziyi, akan ce almaziyu, akan ce almaziyu, duka ana gayi. Abin da ake ce ma almaziyu ko almaziyu, waɗansu ruwa ne masu yabki wanda ba su da kabri, wanda sukan zo ma mutum lokacin da sha'awa ta motsa ma, ko dai saboda tunani, ko saboda kallo, ko saboda cuɗanya da wasa tsakanin namiji da mace. Wannan ruwan sun yi kama da miyon kaji, musamman lokacin da kaza ba ta da lahiya. Kuma su in suna hitowa, sai dai in ka ji ɗanyin ga jikinka, ba ka shin duk jikinka ya amsa. To wannan shi ake ce ma maziyi. Maniyi kuma abu ne wanda in yana hitowa za ga yana tunkudar juna, kuma bayan ya hito za ka ji duk jikinka ya mutu. Kuma shi maniyi yana da kabri kamar majina, kuma za ka gan shi hori ne. Wannan yana daga cikin abin da ke bambanta ma maziyi da maniyi. Shi maziyi idan ya samu mutum, al'aurarka kake wankewa gaba ɗayanta, tun daga inda take tsirowa na asuli har zuwa ƙarshe. Sannan akwai riwayoyi da suka zo da ƙarin cewa ma ana wanke 'ya'yan marina, wannan salka da take ƙasan al'aurarka duka za ka wanke gaba ɗaya. Amma kaga in maniyi ne, dole za ka yi wankan janaba. In mani, na'am, in mani ne za ka yi wankan janaba bayan ya hito ma. Da mazi da mani suna wahalar da matasa, saboda mai ba kwa zuwa karatu gurin malamai. Sai mutum ya hudda mazi ya ta wanka, ya hudda mazi ya ta wanka, kana ta wahala, ba wanda ya saka. Shi yasa a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam akwai matasa sun yi fama da wannan. Mai bambancin mu da su, su zuwa suka yi tambaya, kamar Ali ibn Abi Talib yana daga cikin wanda mazi yana yawan hito mai, kamar irin su Sahal ibn Sa'ad As-Sa'idi yana daga cikin wanda mazi yakan yawan hito mai. Shi kamin ya ankara yayi tambaya ya wahala shi ma. Yace tunda yana yawan wanka cikin sanyi har ta ga inda fata shi ta fara tsatsagewa. To kenan kaga ya kamata ku kusanci malamai, ku rinka tambaya, ba zancen shin kumiya kuma. Kuma ni daga cikin abubuwan da kullum nike ganin muna da kasawa a kansu, musamman ɓangaren maza, zai yi wahala ka ga namiji ya kai shekarun balaga a ce baban shi ko yayan shi ya zaunar da shi yana mai bayanin ƙa'idodin balaga, cewa in ka ga kaza ga yadda ake yi, in ka ga maniyi ga yadda ake yi, in kai mafalki ga yadda ake, ga yadda ake wankan janaba, ga yadda ake tsalkin mazi, ga yadda ake kama ruwa in wadiyi ko bawali ko kuma abin da ya kama da wannan. Ba a yi maka. Yanzu ba mamaki da zan yi tambaya ana a cikin mu, wane ne lokacin da ya balaga baban shi ya zaunar da shi ya mai karatun balaga? Akwai wanda za a samu? Wannan kuskure ne, kuskure ne. Alal aqal in dai ba za ka iya ma ɗanka ba saboda kana jin kunya, to ka haɗa shi da wanda zai koya mai, kamar ka kai shi gurin malamai. To amma haka ake sakin kan ragagagaga kana ta yi kamar tunkiya. Lokacin da ka balaga sai dai ka ji in kana da courage sai ka fara gaya ma abokanka. Sai ka ji in namiji ne ce ya fara jin nonon shi suna mai ciwo, ya fara jin wani kululu cikin nonon shi, ko ya ce ya fara ganin waɗansu ruwa. In abokan nashi 'yan duniya ne kawai yadda suka dama za su yi mai sharhi. Da haka dai yana da kyau in akwai jin kunya to ya kamata a rinka kai mutum makaranta don saboda ya koya ya fahimta. Amma kun ga ta ɓangaren mata, uwaye mata suna da ƙoƙari a wannan babin nan, ba su wasa da shi. To shi kata koren shi ma bai kamata a ƙyale shi ba, wato namijin kenan. Ana Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, tunda ko kai da uba akwai alamomin da kake gane ɗanka ya fara balaga. Daga cikin lokaci zaka ji sautin shi, muryar shi ta fara canza. A alamomin balaga suna da yawa. Wani lokaci hatta iskan hamatan mutum, kuma za ga in mutum ya fara balagan nan bakin cin abinci gare. Bakin cin abinci sosai sosai. In aka aje mai kwano su da kanan shi kowan shi, in bai anniya ba kame an kara ya canye kamin ya zo. Sai a ce ka cika cin abinci, a balaga ce ke kore shi. An fahimta? Da kuma son nisantar mutane, za ga yana rinka nisantar gida, irin bai son zama gida, kullum yana cikin gari, saboda yana ganin yanzu ya waye ya zan namiji. Kuma za ka gan shi da ƙinshi da kankamba.
In da yana tsoron ka, yanzu zai iya tsaya gaban ka ya zazzare ma ido, ya ce wallahi yanzu ƙarhi ya kai fa. Ita ce ke haukatar da shi. Za ga ya fi son ya nisanci uwaye ya kusanci yan abun nan abokan shi. Irin wannan ne zaka ji yaro ya ce wallahi ni gidan nan an tsane ni, na rasa mi nayi, ni kamar ba dan gidan nan nake ba. Balaga ce ke cin shi. To wani lokaci zaka samu uwaye ba su san wannan ba, shi ma bai san wannan ba, sai ai ta kama yaro ai ta mai azaba a ce ya zan bijirarre. A kai ne a bijirarre, kai ba gane shi ba. Ana Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu annahu qala, yake cewa kuntu rajulan mazza'an. Ali bin Abi Talib yace na kasance mutum mai yawan mazi, wanda wannan ya dullu ala rujula, yana nuna cewa namiji ne hakika. Fastahyaitu, yace sai na ji kunyar an as'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na ji kunyar in tambayi Annabi alaihi salatu wassalam limakan ibnatihi minni, saboda matsayin yar shi a gurina, wato surukin shi ne. To kaga ko surukinka ba duk magana kake iya zuwa kai mai ba. Da haka yana daga cikin sunna ka girmama surukanka. Surukai suna da alfarma. Annabi alaihi salatu wassalam yake ce ma musahabbai, za ku zo ku buɗe garin Misra, in kun zo garin Misra ku mutunta su, ku kula da su, saboda suna da alkawali a gurinmu kuma muna da sarakuta da su. Da haka ga mutum bai girma surukan shi to bai fahimci sunna ba. An fahimci wannan? Yace fa amartu al-Miqdada ibn al-Aswad, sai Ali ya ce na yi umarni ga al-Miqdad ibn al-Aswad, fa sa'alahu, sai ya tambaye Annabi alaihi salatu wassalam. Kaga in kana da tambaya baka iya tambayar wani da kanka, ba laifi ka sa wani ya tambaye shi. Fa qala, yace yaghsilu dhakarahu, zai wanke zakarin shi ne gaba ɗaya tun daga farko har ƙarshe, wa yatawadda'u, sannan kuma zai yi arwalla. Wato in yana da arwalla, in mazi ya fito mai, arwallar ta kare, sai ya wanke zakarin shi sannan sai ya arwalla. Walil Bukhari, ya zo a riwaya ta Bukhari, igsil zakaraka, ka wanke zakarinka, wa tawadda, kai arwalla. Wali Muslimin, ya zo a wata riwaya ta Muslim, tawadda, kai arwalla, wandah farjaka, ka wanke al'aurarka. Kun ga nan ya ce kai arwalla ka wanke al'aurarka, ba yana nuhin ka fara yin arwallar ba sannan ka dawo ka wanke farjinka. A saboda in kai arwalla ka dawo ka wanke farjin kuma arwallar ta kare. Ana nuhin ka fara wankewa. Shi yasa suke cewa kalmar wawun tadullu ala mutlaqil jam'i lit tartib. Kawai wawun tana nuna an hada ababe ne, amma ba ta nuna wanne aka fara. Wa an Abbad ibn Tamim an Abdullah ibn Zaid ibn Asim al-Mazini annahu radiyallahu anhu annahu qala, yace shukiya ila annabi sallallahu alaihi wasallam, an kai koke gurin Annabi alaihi salatu wassalam, ar-rajul, na wani mutum wanda yukhayyalu ilaihi, ana suranta mai a kwakwalwar shi, annahu yajidu shay'a fi salati, cewa kamar yana jin wani abu na hita gare shi cikin sallah, kamar yana hudda iska. Fa qala, sai Annabi ya ce la yansarif, kada ya juya ya bar sallar shi, hatta yasma'a sautan, sai ya ji karar hutar iska, aw ya ji da rihan, ko ya ji warin iska. Wato wannan ya nuna cewa yaƙini ba a tashi kan shi saboda shakku. Da wannan hadisi malaman usulul fiqh suka hujja cewa al yaqin la yuzalu bi shakk. An fahimta? In kana da tabbas kana da arwalla, to in ka samu shakku ta karye ko bata karye, to tana nan. Kamar kana da arwalla sai cikin ka kashi yana ta kuka ko yana motsawa, sai kana shakku ta karye ko bata karye ba, to arwallar tana nan sai ka samu tabbas din iskan ya hita. Iskan kuma kana samun tabbas din ya hita ne ko dai ka shi karar shi, ko kuma ka shi hutar iskan da gaske, ko ka shi warin shi. Wa an Ummi Qais binti Mihsan al-Asadiyya, an karbo daga Ummu Qais diyan Mihsan al-Asadiyya, yar uwa ce ga Ukasha ibn Mihsan. Annaha atat bi ibnin laha saghirin, ta zo da wani ɗa gare ta wanda yaro ne ƙarami, lam ya'kul at'ama, bai fara cin abinci ba, ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ta zo da shi gurin Annabi alaihi salatu wassalam. Fa ajlasahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wassalam sai ya zaunar da shi fi hijrihi, akan cinyoyin shi, wato katattarun shi kenan. Fabala ala thawbihi, sai ya hitsari akan rigar Annabi alaihi salatu wassalam. Fada'a bima'in, sai Annabi ya ce a kawo ruwa. Fa nadahahu ala thawbihi, sai ya zuba ruwan ya yayyafa su ala thawbihi, akan tuhon shi. Walam yaghsilhu, bai wanke rigar ba, ko kuma walam yaghsilhu, bai wanke bawalin ba. Wannan yana nuna cewa idan yaro yana namiji, idan yaro namiji ne sai ya yi hitsari kuma bai fara cin abinci ba, nono kawai yake sha misali, to in yayi maka hitsari ba dole bane sai ka wanke gurin, za ka ɗibi ruwa ne kawai ka yayyafa a gurin, shi kenan.
Amma in ya fara cin abinci to dole sai ka wanke. Amma ita yarinya mace ta fara cin abinci ko ba ta fara cin abinci ba, in ta yi maka hitsari dole sai ka wanke, saboda hadisin da ya zo a cikin Sunan Tirmidhi ko Jami'u Tirmidhi daga Annabi alaihi salatu wassalam, wanda ya bambance tsakanin hitsarin namiji da hitsarin mace lokacin da suke yara. Kuma wannan hadisin na nuna cewa Annabi yana son yara, yakan karɓi 'ya'yan mutane. Kar ka zamanto wanda baka son yara. Wa an Aisha radiyallahu anha Ummul mu'minin anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, cewa Annabi alaihi salatu wassalam, utiya bi sabiyyin, an zo mai da wani yaro, fa bala ala thawbihi, sai hitsari akan tuha Annabi alaihi salatu wassalam, fa da'a bima'in, Annabi ya ce a kawo ruwa, fa atba'ahu iyyahu, sai bibi hitsarin da wannan ruwan yana yayyafawa. Wali Muslimin, a riwaya ta Muslim, fa atba'ahu bawlahu, ya sanya wannan ruwan ya bibi hitsarin da shi, walam yaghsilhu, amma bai wanke shi ba. Wa an Anas bin Malik radiyallahu anhu annahu qala jaa a'rabiyyun, wani mutumin kauye ya zo, a'rabi mutumin kauye, fa bala fi ta'ifatil masjidi, sai ya samu wani ɓangare na masallaci kawai yayi hitsari. Fazajarahu nasu, mutane suka yi mai tsawa. Fanahahum annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya hana su. Falamma qada bawlahu, lokacin da ya ida hitsarin shi, amara annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ba da umarni, bi dhanubin min ma'in, cewa a kawo guga guda, wasaki guda na ruwa, fa uhriqa alaihi, sai aka zuba wurin hitsarin. Malamai suka ce hikimar da yasa lokacin da sahabbai suka yi mai tsawa Annabi ya hana su sallallahu alaihi wasallam, na ɗaya dai saboda kar a hirgita shi, sannan na biyu ta yi in ya tsorata in ya yi gudu kaga hitsarin zai watsu a wuri da yawa daga cikin masallacin, kuma ta yi zai iya ɓata tuhon shi. Da aka yi ce a ƙyale shi ya yi tsarin a guri guda, bayan ya ida sannan sai ce a sa ruwa a wurin. To shi wannan mutumin ya zo da wuta ne sosai, tun da kamar yadda ya zo a Sunan Abi Dawud, yana zuwa a masallacin ya kalli Annabi alaihi salatu wasalam da sahabbai suna zaune, ya ce ya Muhammadu, da ni da kai mu biyu din na Allah ya muna rahama. Sai Annabi ya ce mishi laqad hajjarta wasi'a, ka tsuke abin da yake mai yiwuwa, rahamar Allah tana iya samu na ni da kai da kuma duk wanda kenan. To bayan wannan ne kuma sai ya tashi ya koma gehen masallaci ya tsari. Akwai wanda in suna hakaito hadisin nan suna kuskure, wannan addu'ar ta riga hitsarin, hitsarin shine ya zo daga baya. عن ابي هريره رضي الله عنه انه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، ya ce na ji Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa الفطرة خمس, ɗabi'u na fitra ababe guda biyar ne. Me alfitra? Alfitra da su malamai sukan ce ita ce al-islam, musulunci. Wadansu sukan ce a'a, yanayi ne da hali mai kyau da Allah yake halittar ɗan adam a kan shi, wanda da ya ji musulunci to zai dace da shi. To nan guda biyar Annabi ya kawo alaihi salatu wassalam, a waɗansu hadisan zaka ji ya kawo guda 10. Na ɗaya alkhitan, hidda, yin kaciya, yanka. Yanka ga namiji wajibi ne, ga mace kuma makruma, abun karramawa ne. Wal istihdad, da aske gashin mara, wa qassu sharibi, da rage gashin baki. Gashin baki hadisai biyu suka zo game da shi. Akwai hadisan da suke nuna al-ihfa, a cire shi gaba ɗai. Akwai hadisan da suke nuna al-qas, shi ne ragewa. Da haka sai malamai suka yi mazhaba guda uku. Waɗansu malamai suka ce aske shi ake gaba ɗai, waɗansu suka ce a'a, rage shi ake yi, waɗansu suka ce a'a, in ka ce a rage kaɗai ka yi aiki da ɗaya hadisi ka bar saura, in ka ce a aske ka yi aiki da sauran hadisai ka bar saura. Menene amsar? Zaɓi aka baka. In ka ga dama ka aske gaba ɗai, in ka ga dama ka rage, ko wani lokaci ka aske gaba ɗaya, wani lokaci ka rage. Sahihiyar magana an baka zaɓi ne. Wa taqlimul azafir, da cire kwamba, kwarce aka yi. Wa natful ibti, da cire gashin hamata. Natfa asali shine cirewa, saboda ya kai matuƙa. To amma ba kowa ke iya daura wannan ba. To in kana iyawa, in kana iya cirewa ka cire, in baka iya cirewa ka sa wani abu ka hudda. A yanzu ma akwai sinadarai da ake sa wanda ba ma sai ka aske gashin da kanshi ke faɗuwa, duk ba laifi ba ne. To duk wanda kaga bai kula da waɗannan ababe to fitrar shi ta canza. Kaga mutum da aka he zage-zage kamar maye, wannan mankusul fitra, fitrar shi ta juye kenan.
Shi za ku ga kahirai da fitar su ta lalace, sai ga mace bayan nata aka hemma sai ta so ta ƙara waɗansu. Wannan kuskure ne. Ko kuma akwai wanda zaka ga cikin guda 10 ɗin na horutta, sai ga ya cire duka ya bar guda. Shaidan sai ya sa mai wata shubuha, wai in ka kyala wannan gudan, in kana so ka cire wani abu ko ka kwalkwale wani, wannan duk huɗu ba shaidanci. Ko kuma lokaci su kyare dan ƙaramin yatsa, wannan duka da ya saba ma sunna. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda Anas yake cewa, yana cikin Sunan Nasa'i, cewa baya huce Annabi ya sa musu kwana 40. Duk yadda za ka yi a cikin kwana 40, kai ƙoƙari kai waɗannan ababe: aske gashin hamata, gashin mara, gashin baki, taqlimul azafir. Shi yasa waɗansu malamai ke cewa lura da cewa Juma'a ana son kai mata ado da kawa, to duk Juma'a zuwa Juma'a ka rinka cire su. Babul ghusli min aljanaba, babin da ke nuna wankan janaba. Mecece janaba? Janaba tana samun mutum a hali biyu: ko dai cikin kwana. Idan mutum yana cikin kwana zai iya samun janaba ta hanyar ya kwanta ya yi maholki, namiji ko mace. Idan mutum kai maholki a cikin kwana, mani ya hito ma, da ka tashi ka ga mani, to nan janaba ta kama ka, dole sai ka yi wanka. Ko kuma ya zamanto a holke, a holke ko dai ta hanyar jima'i, saduwa, mutum ya sadu da mace, ko kuma wanda ke saduwa da dabbobi, wannan kaga ya haramun ne, ko masu yin liwaɗi, wannan duka haramun ne, amma kuma wankan janaba ya hau mutum. An fahimci wannan? Ko kuma wanda yake hudda maniyi da hannu daga cikin maza ko mata, istimna'i, shi wannan in maniyi ya hito to wajibi ne kai wanka. An fahimta? Wannan shi ne halayen da mutum janaba ke kama shi. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام، لقيه في بعض طرق المدينة. Ya haɗu da Abu Huraira a cikin wani sashe na hanyoyin Madina. Wa huwa junuban, Abu Huraira na da junuba, janaba. Qala, ce, fankhanastu minhu, ya ce kawai sai na saɗaɗe na ɓuya daga Annabi alaihi salatu wassalam. Fa dhahabtu, naje, faghtasaltu, sai na yi wanka, thumma ji'tu, na dawo. Fa qala, ya ce, aina kunta ya Aba Huraira? Ina ka shiga bayan ɗazu muna tare, ko bayan ɗazu na ganka? Qala, ya ce, kuntu junuban, ya ce janaba ce gare ni. Fa karihtu an ujalisaka, sai na kyamaci in zauna da kai, wa ana ala ghairi taharatin, bani da tsarki. Fa qala, sai Annabi ya ce, subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Innal muslima, lalle shi musulmi, wa fi riwayatin al mu'mina, lalle shi mu'mini, la yanjusu, bai zama najasa. Wannan sai nuna cewa in mace tana da janaba ko namiji, ko mace na da jinin al'ada ko jinin biki, hukunci ne ya rataya a wuyanka na jini ko kuma na janaba, kai din baka san najasa ba. Da haka masu cewa in kana da janaba baka ba mutane hannu, ko duk abin da ka taba ya zama najasa, ko hannu ka sa cikin ruwa sai a ce duk ruwan sun lalace, wannan ba haka ba ne. Wannan ba haka ba ne. Ko a ce zuhar ka najasa ce, duk wannan ba haka ba ne. An fahimci wannan? Ko mace ke al'ada ta sa kaya, ta yi zuwa, ta hudda su, in ta gama al'ada tana iya unhwani da su, in dai ba jinin ya shiga ga tuhon ba, saboda shi jinin najasa ne. In kuma jinin ya shiga ga tuhon, sai a wanke inda jinin ya taba. عن أبي هريرة، عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام ya kasance, إذا اغتسل من الجنابة، idan ya zo yana wankan janaba, غسل يديه, yakan fara wanke hannayen shi. ثم bayan wannan, توضأ, sai arwalla, وضوءه للصلاة, irin arwallar da yake yi ma sallah. ثم sannan يغتسل, sai wanka. ثم bayan wannan, يخلل بيديه شعره, yana cuɗanya gashin shi da hannayen shi, hatta idza dhanna annahu qad arwa basharatahu, har sai in ya samu tabbas din cewa ya jika fatar kanshi, afada alaihi alma'a thalatha marrat, sai ya zuba ruwa saman kanshi sau uku. Thumma ghasala sa'ira jasadihi, sannan sai ya wanke ragowar gashi jikin shi, ragowar jikin shi. Ma'ana yadda yake, in ya zo ya wanke hannu, sai ya arwalla sau ɗaya ɗaya. In ya ida arwalla, hannayen nan nashi biyu sai ya tsoma su cikin son da yake wanka, cikin mazubin, sai ya murza gashin shi har sai ya tabbatar da cewa gashin ya jika, ɗanyin ya sauka, ya kai ga fatar kanshi. Sannan bayan wannan sai ya kwashi ruwa, sai ya zuba saman kanshi sau uku, ya wanke kan sau uku. In ya ida wannan, sannan sai ya wanke sauran jikin shi. Wa kanat taqulu, Aisha ta kasance tana cewa, kuntu aghtasilu ana wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam min ina'in wahid. Tace da mu da Annabi mun kasance muna wanka Daga mazubi guda ɗaya, naghtarifu minhu jami'an, dukkan mu kowa yana ɗiba daga gare shi. Kina wannan sai nuna cewa daga cikin aikin Annabi alaihi salatu wasallam yakan yi wanka da matan shi. Ha? Kuma ba sai amarya kawai ba fa. Ba sai amarya kawai. Wani lokaci za ga mutum yana ɗan sabon amarcin nan, duk wata sunna sai an ɗabbaka, amma da ta aihu ɗaya biyu zai ce khalas, intaha, intaha zamanuha, zamaninta ya ƙare. To sannan kuma wannan yana nuna cewa matarka tana iya ganin tsiraicinka. Matarka, kamar yadda zo a Musnad na Imam Ahmad, ustur aurataka illa min zawjatika. A duk duniya ba wanda ya halatta ya ga tsiraicinka, al'aurarka, sai dai matarka. Da haka da mata da miji kowa ya halatta ya ga ɗaya tsirara. Wa an Maimunata bint al-Harith zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam annaha qalat, Maimuna take cewa, wada'tu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wudu al-janaba, na aje ma Annabi alaihi salatu wassalam ruwan wanka na janaba, fa akfa'a bi yaminihi ala yasarihi marrataini aw qalat thalathan. Sai da Annabi ya zo sai ya karkatar da kwanon, sai ya zuba ruwan akan hannun shi na dama, da hannun shi na dama akan hannun shi na hagu. Fa akfa'a bi yaminihi ala yasarihi, ya zubo ruwan da hannun shi na dama akan hannun shi na hagu so biyu ko uku. Thumma ghasala farjahu, sai ya wanke hannun shi, sai ya wanke al'aurar shi da hannun shi na hagu kenan. Thumma bayan wannan daraba yadahu bil ard, sai ya goga hannun shi ga ƙasa ya wanke. Aw bil ha'id, ko kuma ga katanga ya goga. Marrataini, ko dai so biyu wannan, aw qalat thalathan, ko kuma so uku. Thumma tamadmada wastanshaqa, sai ya kurkura baki ya shaka ruwa, wa ghasala wajhahu, ya wanke huskar shi, wa dhira'aihi, da hannayen shi biyu zuwa gwiwar hannu. Thumma afada ala ra'sihi alma, sannan ya malala ruwa akan kanshi. Thumma ghasala sa'ira jasadihi, sannan ya wanke ragowar jikin shi. Bayan ya yi da wannan duka, thumma tanaha, sai ya gusa daga inda ya wanka, fa ghasala rijlaihi, sai ya wanke kafafun shi. Wannan ma'anar shi shine da ya zo ya yi arwalla, da ya kaga kafafu sai bai wanke su ba, sai ya dawo ya wanke kanshi. Da ya ida wanke kan so uku, sai ya wanke sauran jikin shi. Da ya ida sauran wanke jiki kenan, yanzu me ya rage? Kafafu. To kaga a da ga ƙasa ne ake wanka, ai babu wani terrace karo da sauransu. To ta yurin yayi tabo, naka sai ya gusa, sai ya wanke kafafun shi kenan, sai ya hita, ya gama wanka kenan. Fa ataituhu bi khirqatin, tace sai na zo mai da wani tsumma, falam yuridhu, sai bai nuhe shi ba, to bai karɓa ba. Fa ja'ala yanfudu al-ma'a bi yadihi, sai ya zamanto yana kakkabe ruwa, yana share su bi yadihi, da hannun shi. Malamai suka ce nan ba yana nuna cewa kamar serviette da sauransu mutum ya aiki da su an hana ba ne, a'a, tsumman shahe jiki a ba hana ba, sai dai kawai Annabi bai karɓa ba ne alaihi salatu wassalam. Wani su malamai suka ce ai dan ya saba karɓan ne ma ya sa rannan ta kawo mishi, sai dai rannan ne kawai bai karɓa ba. وعن عبد الله بن عمر أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال, cewa Umar dan Khattab ya ce, ya Rasulullah, ya manzo Allah alaihi salatu wassalam, ayarqudu ahaduna wa huwa junub, shin ɗayan mu na iya barci yayi kwana yana da janaba? Qala, ce na'am, eh. Idza tawadda ahadukum, idan ɗayan ku yayi arwalla, falyarqud, to ya kwanta, wa huwa junubun, yana da janaba. Ma'ana yana daga cikin sunnoni, idan kana so kai kwana kuma kana da janaba, to ba dole ba ne ka je kai wanka. Za ka iya kai arwalla sai ka kwanta, in ka tashi daga baya sai kai wanka. Tunda mai janaba, Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda Aisha take gai hadisin na Sunan Nasa'i, wani lokaci yakan yi, in janaba ta kama shi da dare, yakan yi wanka tun farkon dare. Wani lokaci kuma sai lokacin asuba in za a yi sallah sai ya yi wanka. Duka biyu din ya halatta. An Ummi Salama zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam annaha qalat, Ummu Salama take cewa, ja'at Ummu Sulaim, Ummu Sulaim ta zo, imra'atu Abi Talha, matar Abu Talha, uwa ga Anas ibn Malik kenan. Ta zo ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fa qalat, tace, ya Rasulullah, inna Allah la yastahyi min al-haqq, Allah baya jin kunyar gaskiya, fatawa nike nema, fa hal ala al-mar'ati min ghuslin, shin yana akan mace ta yi wanka, idza hiya ihtalamat, in ta yi mahulki? فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, na'am, eh, idza hiya ra'atil ma, amma in ta ga ruwa sun hito mata. Kenan wannan shine sharaɗin mahulki. Duk wanda ya mahulkin yana saduwa, mace ko namiji, in ka tashi zaka duba, in ka ga maniyi zaka yi wanka, baka ga maniyi ba babu komai a kanka.
Wa na Aisha radiyallahu anha annaha qalat, Aisha take cewa kuntu aghsilu aljanabata min thawbi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, na kasance ina wanke janaba daga rigar Annabi alaihi salatu wassalam, fa yakhruju ila as-sala, sai ya je sallah, wa inna buqa al-ma'i fi thawbihi, gurbi ko tambo na ruwan ina ganin su ga rigar shi. Wato daga cikin abin da Aisha take, in ta gama ni ga rigar Annabi alaihi salatu wassalam, sai ta kama gurin sai ta wanke, ko da rigar bata bushe ba yana iya hita yi sallah da ita. Wa fi lafzin li Muslimin, a wani lafazi na Muslim tace kuntu afruku, na kasance ina karkare shi, min thawbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga rigar Annabi alaihi salatu wassalam, farkan karkarewa, fa yusalli fihi, sai Annabi ya sallah a cikin wannan rigar. Da wannan ne da yawa daga cikin malamai suka ce mani ba najasa ba ne. Suka ce saboda inda mani najasa ne, da karkare shi kadai bayan ya bushe bai isa. Yanzu idan misali akwai bayan gari ga rigarka, sai ya bushe aka karkare, kana iya sallah da rigar haka? La, ba zai yiwu ba. Wannan sai nuna cewa maniyi ba najasa ba ne. To amma me yasa Aisha take wanke shi? Saboda abu ne wanda baka so a gan shi gare ka. Shi yasa Abdullahi bin Abbas ya ce maniyi kamar majina ce. Yanzu wake son ya hito a ga majina ga rigar shi? Sai dai kazami. A to in ka ganta sai ka karkare ko ka wanke, ha kaga bai nuna cewa najasa ne, bai nuna cewa najasa ne. Shi yasa sahihiyar magana mani ba najasa ba ne. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي عليه الصلاه والسلام yana cewa idza jalasa bayna shu'abiha al-arba', idan namiji ya zauna tsakanin ɓangaruruwa guda huɗu na mace, wato ya zauna tsakanin hannayenta biyu da cinyoyinta, thumma jahadaha, sannan ya wahalar da ita, wato ya sadu da ita, faqad wajaba al-ghuslu, wanka ya wajaba. Wa fi lafzin li Muslim, a wani lafazi na Muslim ya ce wa in lam yunzil, ko da ko mani bai sauko ba. Ma'anar wannan magana shi ne, idan dai al'auran namiji zuwa inda aka yi mai yanka, gwargwadon inda yanka yake tsayawa ɗin nan, idan dai wannan ya ɓuya ya shiga a cikin al'aurar mace, to shi kenan wanka ya waje ba. Ko maniyin shi ya zo ko bai zo ba, ko maniyinta ya zo ko bai zo ba, wanka ya waje ba. Wa abi Ja'far Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhuma annahu kana huwa, cewa shi din Abu Ja'far kana ya kasance, huwa shi, wa abuhu da baban shi Ali ibn al-Husayn, sun kasance inda Jabir ibn Abdullah, suna gurin Jabir dan Abdullahi al-Ansari, wa indahu qaumun, a lokacin akwai wasu mutane gurin Jabir. Fasa'aluhu anil ghusli, sai suka tambayi Jabir game da wanka. Faqala, sai Jabir ya ce yakfika sa'un, kwano guda, tiya guda na ruwa sun ishe ka wanka. Faqala rajulun, sai wani mutum ya ce ma yakfi, ya ce kai, kwano guda na ruwa, tiya guda na ruwa, ni ba su isa ta. Faqala Jabir ya ce kana yakfi man huwa awfa minka sha'ran, wanda ya hika yawan gashi ya kasance yana isar shi, wa khairan minka, kuma ya hika alheri. Yuridu, yana nuhin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana nuhin Annabi alaihi salatu wassalam. Wato abin da yasa Jabir ya mishi wannan inkarin, bai yi ladabi ba ne. Ba wai ana nuhin dole ba ka huce kwano guda na ruwa ba ne, a kamar a shari'a ba sa ma iyakar ruwan da za ka yi wanka da su ba. Amma ya ka ce ma ga abin da Annabi ya yi, to kakka i'tiradi kuma kar ka gitta. Yace thumma ammana fi thawbin, sannan ya muna limanci a cikin wata riga. Sahihiyar magana abin da ake nufi a nan, thumma ammana Jabirun fi thawbin, sannan Jabir ya musu limanci a cikin wata riga. Wa fi lafzin, a wani lafazin ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance in yana wanka, yufrighul ma'a ala ra'sihi thalathan, yana zuba ruwa saman kanshi so uku. Qala radiyallahu anhu, malam sai yake cewa ar-rajulu alladhi qala ma yakfini, mutumin da ya ce ma yakfini, huwa al-Hasan ibn Muhammad ibn Ali ibn Abi Talib, abuhu, baban shi shine Muhammad ibn al-Hanafiyya. Da haka dai a taƙaice malamai sukan ce wankan janaba yana da salo biyu. Akwai wanka na kamala wanda shine yahi, shi ne wanda in ka zo za ka wanke hannayenka, ka kama ruwa, ka yi arwalla irin yadda ake masalla arwalla, ka wanke gaɓoɓinka so ɗaya ɗaya. In ka yi da wannan, Gurin arwallar kana da zaɓi, in ka ga dama ƙafafunka ka bar su sai ka gama wankan ka wanke, in ka ga dama kuma tun lokacin arwallar ka wanke ƙafafu. Sannan bayan wannan ka tsoma hannayenka cikin abun wankan, ko inda famfo ne kake wanka na sama, ka jika hannayenka, ka murza gashinka sai ka ga cewa gashin ya jika. Me yasa baka zuba ruwan kai tsaye saman kanka? Saboda yana iya zama mamajina. To da haka in ka murza gashin, ka murza gashin ka ya jika, sai ka kwashi ruwa sau uku ka zuba, ka wanke kan gaba ɗaya. In ka ida wanke kanka gaba ɗaya, in ka ga dama a babin sunna sai ka wanke ɓangaren ka na dama daga sama zuwa ƙasa gaba da baya, ka dawo ka wanke ɓangaren ka na hagu daga sama zuwa ƙasa gaba da baya. Ko kuma in ka ga dama tun ka wanke kanka so uku, jikin gaba ɗaya sai ka zuba mai ruwa, kamar yadda waɗansu hadisai ke nuna. To wannan in kai wannan ka da wankan janaba, in dai ba ka taɓa al'aurar ka ba, ko kuma cikin wankan ka yi abin da ke sa arwalla ta karye, kana iya zuwa kai sallah haka. Wannan shi a siffa ta kamala. Siffa wadda ba ta kamala ba amma ta halatta shine kana zuwa ka kama ruwa, shikenan ka wanke jikinka ko ina gaba ɗaya ya samu ruwa. In ka ida ka ɗibi ruwa ka kurkura baki ka zubda ka shaƙa ka yaci, ka gama, shikenan. Wannan ai kowa ya iya shaida ne. To kuma ko da wannan siffar wadda babu arwalla ciki kana iya kashe kai sallah, saboda kayi abin da ya nitse, arwalla ta nitse a ciki, duk gabobin ka wanke. Sannan kuma da ƙarshe ka kurkura bakinka, ka shaƙa ruwa, ka hace. Wannan shine ƙarshen bab wanda yake magana game da aljanaba. Babu tayammumi, babin da yake magana game da taimama. An Imran ibn Husayn, an karbo daga Imran dan Husayn, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, cewa annabi alaihi salatu wassalam, ra'a rajulan mu'tazilan, ya ga wani mutum wanda ya koma gehe, ba mu'tazili ba fa, ya ga wani mutum wanda ya koma gehe. Cikin sahabbai babu mu'tazilawa. Lam yusalli fil qawm, bai yi sallah cikin mutane ba. Fa qala, sai annabi ya ce, ya fulanu, ya wane, ma mana'aka an tusalli fil qawm, me ya hana ka kai sallah cikin mutane? Ana sallah ka koma gehe kai kadai. Kaga wannan yana nuna cewa in kaga mutum yayi abin da bai kamata ba, kamin ka tugume shi ka nemi tambayar shi, me yasa kai kaza? Ta yana da wani uzuri ko yana da wani tawili. In kaga cewa eh fahimtar tashi ce kuskure, sai ka gyara mai. Faƙala ce, ya Rasulallah, ce ya manzo Allah, asabatni janabatun, janaba ta kama ni, wala ma a babu ruwa. Faƙala ce, alayka bis sa'idi, na hore ka da buga ƙasa, fa innahu yakfika, ya wadatar da kai. Kenan ana taimama in babu ruwa. An fahimta? Daman malamai sukan ce, kamar yadda Ibn Rushd ya gai cikin Bidayatul Mujtahid, yace tsalki a musulunci ana yin shi ne da ababe guda uku. Na ɗaya dai tsalki na farko, afwan, yace tsalki a musulunci iri uku ne, ko dai sallah, ko kuma arwalla, ha afwan, ko dai arwalla kai, tsalki guda uku ne, ko dai arwalla ko wanka. In ba iya yin arwalla, ba iya yin wanka saboda babu ruwa ko don wata illa ta musulunci wadda an baka dama da uzuri, to sai na uku ya zo wanda shine taimama. Da haka in kana da janaba ba ka iya wanka, ba arwalla za ka yi, taimama za ka yi. An fahimta? In kana da illar da ta hana ka arwalla, to taimama za ka yi. Wannan shine ababen guda uku. Ana Ammar ibn Yasir radiyallahu anhuma annahu qala, yake cewa ba'athani nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi hajatin, yace annabi ya aika shi cikin wata buƙata, fa ajnabtu, ya je mission ne da annabi ya aika shi, sai janaba ta kama shi, yace falam ajidil ma'a, sai ban samu ruwa ba, fatamarraktu fi sa'id, yace sai ne birgima cikin ƙasa, yayi birkiɗaɗɗoniya, wato kiyasi yayi. In za ka yi wankan janaba ai duk jikinka za ka game da ruwa ko? To shi ya san ana tsalki da ƙasa, to amma in na janaba ne babu ruwa ya za a yi? Sai kiyasin ƙasa akan ruwa, sai kwanta ya yi birgima, ya birgima ko ina ya samu ƙasa. Ya ce kamata marra dabbatu, kamar yadda ne dabba ke birgima a cikin ƙasa. Ya ce bayan wannan sun mataitun nabi sallallahu alaihi wasallama, sai na zo gurin annabi alaihi salatu wassalam, fa zakartu zalika lahu, sai na gaya mai abun da na yi. Fa qala, ya ce inna ma kana yakfika, ai kadai daman ya ishe ka, an taqula bi yadayka hakaza, kai haka da hannayenka. Na an taqula bi ma'ana an taf'ala, kai da hannayenka kamar haka. Summa sannan sai daraba bi yadayhi al-arda, sai annabi ya sa hannayen shi biyu ya bigi ƙasa, wato ya taɓa ƙasa. Ba ana nuhin wai sai ka buga ɗin ba, a kawai ka ɗora akan ƙasa.
Darbatan wahida, bugu guda ɗaya. Thumma, bayan wannan, masaha shimala ala yamin, sai ya sa hannun shi na hagu sai ya shahwa hannun shi na dama. Ha, wa zahira kaffaihi, da wajen tahin hannayen shi guda biyu duka ya shahwa su, wajen tahin hannayen guda biyu. Ha, wa wajhahu, da huskar shi. Shikenan, taimama ta kare. Shikenan, bas, ta kare. Duk riwayan da ke cewa za a yi bugu so biyu ko kuma za a shafa har zuwa ga sukurwa, dukkan su ba su inganta ba. Wannan hadisi shine mafi inganci wanda yake a Bukhari da Muslim, hadisin Ammar dan Yasir, ya nuna mana yadda ake taimama. Sannan waɗansu kan tambayi kansu, da huska ake fara ko da hannu? Tunda Allah ya ce wamsahu, la la, falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum, ku sha huskokinku da hannayenku. Nan kuma sai ya ce thumma masaha, bayan ya buga, masaha shimala ala al-yamini wa zahira kaffayhi wa wajhahu. Kenan ya fara sha tayin hannaye kamar yadda ya zo a wata riwaya ta Bukhari. Shi yasa al-Imam Muhammad al-Amin ash-Shinqiti rahimahullah ya ce abin da as-sahihiyar magana ba'da jam'il adilla shine zaka fara sha hannaye ne sannan huska. In kuma ka fara da huska din sannan hannaye, haka waɗansu malamai ke gani, taimama ta inganta insha Allah ta'ala. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي أعطيت خمسا، an bani ababe guda biyar، لم يعطهن أحد من الأنبياء قبلي، ba baiwa wani annabi su ba kamin ni. Nan biyar ne annabi ya, amma suna da yawa. In ka koma Fathul Bari, ƙarƙashin sharhin wannan hadisi, Ibn Hajar ya tattaro abubuwan da suke khasa'is wanda Allah ya keɓance annabi alaihi salatu wasalam da su akan sauran al'ummomi. Ya ce nusirtu bin ru'b, an bani cin nasara ta hanyar jefa tsoro cikin zukatan maƙiya, masirata shahrin, tun akwai tahiyar wata guda tsakanina da su. Sanulqi fi qulubil ladhina kafaru ru'b bima ashraku billah. Daga cikin abin da Allah yake taimaka ma annabi da shi alaihi salatu wassalam, in ka ce zaka yaƙi annabi, tun akwai tahiyar wata guda tsakaninka da shi zaka fara tsoro. Shi yasa Allah ya ce muna jefa tsoro a cikin zukatan waɗanda suka yi shirka dan dalilin shirkar da suka yi. Kenan kaga wannan zai nuna maka me? Da zaran wani abu ya taso ka tsorata, to matashiya ta farko kenan ta samun nasara a kanka. Amma in abun tsoro ya zo, ba wai ba ka iya jin tsoron a zuciyarka ba ne, amma ka iya daurewa kai mai tirizan tsoron, to ba za a ci nasara a kanka ba. Ko faɗa kuka zo, kaga yaro ɗan shekara 15, kana shekara 30, ya kwaɗa ma mari, sai ka tsorace, to shikenan, shikenan kaka zai ci nasara a kanka. Da ka tsoraci mutum zai ci nasara a kanka. Shi yasa idan kana soja, da ka ji kukan bindiga ka tsorata, ka yada bindiga, ka ruga da gudu, mi zai biyo baya? Shikenan, an ci nasara a kanka. Tsoro bai da kyau. Yana daga cikin maƙiyanka ya zamanto tsoro ya gallabe ka, shi ke sarrafa ka. Duk wa tsoron da za ka yi, in mutuwarka ta kai sai ka mutu. Kuma in ma ba kai tsoron ba, in ba ka kai mutuwa ba, za ka mutu ba. An fahimta? Kenan babu fa'idar kai ta gudu kana ta tsoro, ka tsaya kawai malam. In man nasru wa in man shahada, ko ka mutu shahidi ko kuma ka ci nasara. Sai ya ce wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, an sanya mini ƙasa ta zamanto min masallaci. Ko ina kake cikin al'ummar annabi alaihi salatu wassalam, ko da ba cikin masallaci ginanne ba ne, in sallah ta kama za ka tsaya kai sallah. Cikin daji kana balaguro, sallah ta kama sai ka tsaya kai sallah. Amma al'ummomin da suka gabata ba su da wannan. Su in lokacin sallah ya dole sai ka nemi ɗakin ibada ka shiga kai. Amma mu kuma duk ƙasa wurin yin sallah ne, in banda wuraren da annabi ya keɓance kamar makewaya, kamar makabarta da sauransu. Sai ya ce fa ayyuma rajulin min ummati, duk wani mutum daga cikin wannan al'ummar tawa, adrakatuhu salatu, duk mutumin da sallah ta riske ka a ko ina ne, falyusalli, to kai sallah. Yace uhillat liyal maghanim, an halatta min cin ganima. Al'ummomin da suka gabata in sun yi yaƙi, huta ke saukowa bayan sun tara ganima sai ta ƙone ganima. Shi yasa ma ga hutar bata sauko ba, ana fahimtar cewa to wani yayi sata cikin ganima kenan. Amma mu al'umma mu ta annabi alaihi salatu wassalam, bayan jihadi sai Allah ya halatta a ci ganima. ولم تحل لأحد قبلي, ganima bata halatta ga wani ba kamina, in ji annabi alaihi salatu wassalam. Wa utitu shafa'a, kuma Allah ya baiwa annabi ceto. Ha, daga ciki akwai ash-shafa'atul uzma, ceton na wanda yake babba.
Da waɗansu cutuka da ba shi ba, da waɗansu nau'uka na ceto da ba shi ba. Wa kana annabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa, duk wani annabi ana aika shi ne ga mutanen shi kadai. Idan annabin Balarabe ne, ana aika shi ne ga Laraba kadai. Idan annabin cikin Bani Isra'ila yake, to ana aika shi ne gare su su kadai. Yace wa bu'ithtu ila nasi amma, ni kuma aika ni ga mutane gaba ɗaya. Dan haka misali yanzu ka roki Annabi Isa, Allah ya aika shi ne ga Banu Isra'il. Sai zaka shi da kanshi yana cewa ya Bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum. To kai ba ari ko ba sanwai ko ba gobiri ko Annabi Isa na da rai, tunda kai ba dan Banu Isra'ila ba ne, to ba aiko shi gare ka ba. An fahimci wannan? Kalho ce kawai akuya gai da kura. Eh, kawai sa kai ne akuya gai da kura. Dan haka ballantana ma Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wa daga lokacin da Allah ya aiko Annabi alaihi salatu wassalam sai zamanto ya shahe shari'ar shi da dokar shi. Babul haidi, babin da yake magana game da jinin al'ada. Jinin al'ada wata ɗabi'a ce wadda Allah madaukakin sarki ya ɗora akan mata. Game yadda Annabi alaihi salatu wasalam yake ce ma Aisha, shay'un katabahu Allahu ala banati Adam, abu ne wanda Allah ya ɗora shi akan 'ya'yan Annabi Adam. Da haka jinin da mata suke yi a musulunci guda uku ne: ko dai jinin al'ada, jinin haila kenan, ko kuma jinin biki wanda ake yi lokacin da mace ta zo aihuwa ko kuma bayan ta aihu, ko kuma jinin rashin lahiya. An fahimta? To shi jinin al'ada jini ne wanda yake baki mai ƙazani da ƙarni, wanda mata suna sane shi. An Aishata anna Fatimata binta Abi Hubaysh, an karɓo daga Aisha cewa Fatimatu bintu Abi Hubaysh sa'alat an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ta tambaye Annabi alaihi salatu wassalam, fa qalat, tace inni ustahadu fala athhur, ni jini yana zo min bana tsalkaka, kullun jini yana zuwa mata bai tsaya, kullun jini yana zuwa bai tsaya. To tace kenan ya kamata in bar sallah yanzu gaba ɗaya tunda ni jini bai tsaya min. Kale ce la, ya ce a'a, inna ma zalika irqun, wannan ai wata jijiya ce ta tsinke miki, walakin da'i salata, sai dai kawai ki bar sallah qadra al-ayyam allati kunti tahidina fiha, a gwargwadon kwanakin da kika kasance kina jinin al'ada a cikin su. Idan kwanakin suka kare, sun maghtasili, sannan ki wanka, wa salli, sannan ki sallah. Idan mace jini bai tsaya mata, to halinta guda biyu ne, ku riƙe wannan da kyau. Ko dai ya zamanto idan tana da al'ada wadda ta saba da ita, misali ta saba duk wata 2 ga wata jininta na al'ada ke zuwa, to in ya zamanto an wayi gari yanzu jini bai tsaya mata, to tana da hali biyu. Ta yiwu da wata ya zo 2 ga wata sai ta ga jinin kalar shi ta sake, ya koma siffa ta jinin al'ada, ta yadda tana iya tantancewa tsakanin jininta na rashin lahiya da jininta na al'ada. Tunda tana iya bambance su, in kwanakin al'ada suka yi jinin zai koma kalar jinin al'ada, to sai ta yi aiki da kalar. Shikenan kwana 5 misali take, kwana 1, kwana 2, kwana 5 na yi, kuma sai ta ga yanzu jinin ya sake canza daga na al'ada ya koma jini na rishin lahiya. To tunda tana iya tantance jinin guda biyu, to sai ta rinka aiki da tantancewar. Amma in ya zamanto da jinin ya zama na rishin lahiya sai ya zamanto kala ɗaya, tun daga farkon wata har ƙarshen wata kala ɗaya ne, bai canza kular. To tunda tana da al'ada sananna, 2 ga wata take fara al'ada ko, to da 2 ga wata ya kama sai ta bar sallah. Kwana nawa take tana al'ada? In kwana 5 ne, to sai ta ƙirga kwana 5, kwanakin 5 na cika kawai shikenan sai ta yi wanka kuma ta ci gaba da ibadar. Ina fatan kun gane bambanci. Wa fi riwayatin, a wata riwaya Annabi ya ce mata walaysat bil haidi, wannan ba jinin al'ada ba ne kike, jinin me ake cewa, jinin istihada ne kike yi, jinin rashin lahiya. Fa idza aqbalat al haidatu, idan al'adar ki ta zo, fatruki salata, ki bar sallah fiha, a cikin wannan lokaci na al'adar ki. Fa idza dhahaba qadruha, idan alƙadarin adadin kwanakin da kika saba na al'ada suka kare, to faghsili anki dama wa salli, ki wanke jini daga gare ki, ki sallah. Wa an Ummi Habibata wa an Aisha radiyallahu anha anna Umma Habiba, Aisha take cewa Ummu Habiba istuhidat 7 sinina, ta yi jinin rashin lahiya Tsawon shekara 7 tana zubar jini. Fasa'alat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ta tambaya Annabi alaihi salatu wassalam an zalika, game da wannan, fa amaraha an taghtasila, yayi mata umarni ta yi wanka. Fa kanat taghtasilu li kulli salatin, sai ya zamanto ita duk sallah tana yin wanka. Wato abin da Annabi ya bata alaihi salatu wassalam, ta rinka ɗaukar kwanakin al'adanta da sun ƙare sai ta yi wanka so ɗaya, shikenan abin da ya rage kawai arwalla za ta rinka yi. Ita kuma sai ya zamanto kullum duk sallah sai ta yi wanka, wanka biyar take yi kenan. Kaga wannan ai ba za ka ce mata kazama ba, macen da ke wanka so biyar ga ini. An fahimta? Da haka mace mai jinin istihada halayenta kamar haka ne. Na ɗaya, bayan kwanakinta na al'ada sun ƙare, wannan dole ta yi wanka saboda ta yi shi ne saboda mai al'ada. To bayan wannan in ta ga dama duk sallah za ta iya yin wanka kamar yadda wannan sahabiyar take yi. Amma nan asali ba Annabi ne mata umarnin shi ba, ita ce ta zaɓin makanta duk sallah ta yi wanka, ko kuma ta riƙa haɗa salloli biyu ta yi musu wanka. In ta zo sallar asuba ta yi wanka, a azahar da la'asar ta haɗe su ta yi musu wanka. Tana iya ta haɗe azahar da la'asar a lokacin azahar ko kuma a lokacin la'asar sai ta yi wanka ta haɗa su. Magariba da isha'i ta haɗe su ta yi musu wanka ɗaya ta yi su tare. Wannan hali na biyu kenan. Hali na uku, in ta riga ta yi wanka na ƙare kwanakin al'adarta, in ta ga dama duk sallah sai ta rinka arwalla, duk sallah ta rinka sabuwar arwalla. Ina ganin lokacin mu ya ƙare ko? Akwai hadisai uku a gabana amma mu ƙyale su. Insha Allah a darasi mai zuwa sai mu ɗauka daga nan. Hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in.